بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم أيها الإخوة ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da ganin wannan lokaci mai tara albarka. Yau muna Asabar 11 ga watan Ramadan, hijira 1447. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kama wannan lokaci wanda muke gudanar wannan darussa namu masu albarka, wato tafsirin Alkur'ani mai girma gwargwadon fahimta, domin fatan ci gaban addinin Musulunci da musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya mana gudunmawa, ya datar da mu akan abin da yake daidai, da kuma kare mu daga kuskure. Wato jiya mun tsaya aya ta 83 ko za mu tashi aya ta 84.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين.
Na Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, ƙala ta'ala fal haqqu wal haqqu aqul. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce gaskiya kuma da wato gaskiya muka faɗa, kuma da wato kuma da gaske gaskiya ne. Fal haqq wal haqqu aqul. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce tabbas gaskiya ne muke faɗi, wato abin da aka maganar da aka yi da shaidan a baya gaskiya ne, an yi haka ɗin da shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce la'amla anna jahannama, lallai sai na cika wutar jahannama minka da kai, zuriyatuka da kuma zuri'arka, wa mimman tabaka da wanda suka bi bayanka, fi adamun da'a, wato wajen rashin yin da'a ga umarni na, inji Allah. Minhum daga cikin su, ai bani Adam, wato daga cikin ai Adam din wanda suka bi ka, to sai na hada tare da su, ai annasu wato mutane, ajma'ina baki ɗaya. Wannan cewa ajma'in baki ɗaya taukidi ne, ƙarfafawa ne. Fi minka wa ma adafana alaihi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kul, ka ce da su, kul liqaumika ya Muhammad, ya Muhammad ka gaya mutanenka, ka ce masu ma as'alukum alaihi min ajr, ban tambayi, ma as'alukum alaihi, ban tambaye ku wani abu min ajarin na lada, wato shirye wanda nake muku kuma tana amfanin ku, ni ban ce ku bani wani abu na lada ba. In ajar ma wa ma ana min ama ana min almutakallifin, kuma ni ba wa'an ni ba wato ni ban kasance daga cikin masu tilasta muku ba. Ai mutaqawlina lil Qur'an, wato min talaka nafsi, wato ba na kirkiro shi wannan alqur'ani daga raina ba.
A'a, wato Ubangiji na ne ya aiko da shi. In huwa, shi wannan alqur'ani bai zama ba, ay mal qur'an al-mustamil ala zikir, wato in huwa illa zikrun ko, wato shi wannan alqur'ani bai zama face wa'azi ne, ai izzatin, wato wa'azi ne lil alamin, ga talikai duka, ai lil insi wal jin, wato mutane da aljanu duka alqur'ani wa'azi ne a gare su. Al'uqala, amma fa masu hankali, dunal mala'ikatu, banda mala'iku. Walaysa li Quraish, shi wannan alqur'ani ba na Qurayshawa ba ne ba su kadai, aw lil arab, kuma ba na Laraba ba ne ba su kadai. Wala ta'lamun ko, kuma lalle za ku sani, ya ku faru makata, ya ku kafiran Maka, za ku san naba'uhu, wato naba'uhu, za ku san labarin shi, ai kabara sadiki, za ku samu labarin gaskiyansa shi wani alqur'ani, ba da hirin, bayan wani ɗan lokaci can gaba. Ai inda ma a galabakum ana wa ataba'i, manzo suna sallah ce za ku sani lokacin da alqur'anin nan ya rinjaye ku, ni da wato muka rinjaye ku, ni da mabiyata, ai wa atba'i alai, wato da masu wanda suka biyo akan shi, wato suka yi biyayya gare ni a ƙarƙashin shi wannan littafi. Aw inda ma ya galibu atba'i ko alaihi, ko kuma za ku sani lokacin da mabiya wannan littafi, wato alqur'ani, lokacin da suka samu rinjaye a kanku, mu da mabiyanmu jami'an jami'ul alam, da kuma wato sai wannan littafi da mu da muka riko da shi sai mun rinjaye dukkan duniya baki da alam, bil qahr, da tilastawa, wa quwwa, da kuma ƙarfi. Wai ta haka muna ala nas, kuma su masu bin wannan littafi na alqur'ani su ne za su riƙa yin hukunci akan mutane, dole su ne shugabanni, so za a bi. Ta haka muna ala nas bi quwwatihi. Wa alima bi ma'ana al-urf wal lamun qablaha, ay lamun qasam, wato wannan lamun da ya ce wala ta'lamunna, wato lamun ne na rantsuwa, ma'ana wallahi za ku sani ya ku kafiran Makka, muqaddara ala ay wallahi, wato shine ƙarshen suran kenan ko, Suratul Zumar. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Na'am. Suratul Zumar Makkiya, wato wannan sura a Makka aka saukar da ita. Iya 75 aya, wato ita suran ayoyinta gaba ɗaya 75 ne. Wa mawdu'i har ra'isi, abin take karantarwa, Bayanin tauhidillah ta'ala, bayanin kadaita Allah maɗaukaki. Linajatin min al'azab, domin tsira daga azaba. Duk wanda bai kadaita Allah da bauta ba, in ya hada Allah da wani, to ba shakka ko zai dandani azaba. Amma wanda yake so ya tsira daga azaba duniya da lahira, to ya bauta ma Allah shi kadai. Yustahabbu qira'atuha qabla an-nawm fi kulli lailatin. Mallam ya ce ana mustahabi ne wato mutum ya karanta wannan sura a kowane dare, kowane dare, ko dai bayan ya kwanta ya tashi, ko kafin ya kwanta, a cikin daren dai mutum ya samu ya karanta wannan sura. Ayoyinta 75 ne duka duka. Allah ya ba mu ikon iyawa. Da suna Allah mai rahama mai jin kai. Tanzilul kitabi, Allah ya ce saukar da littafi, wato wannan littafi na alqur'ani, saukar da shi minallahi, daga Allah ne. Al-aziz, mabuwayi, fi mulkihi, a mulkinsa, al-hakim, mai hikima, fi sanihi, a aikin shi. Da abin da ya za ga ya daidai, ba kuskure a aikin Allah. Inna anzalna ilaika, ko Allah ya ce lalle mu muka yi wahayinsa zuwa gare ka ya Muhammad, mu muka saukar da shi zuwa gare ka, muka saukar da wannan littafi kitaban, ko inna anzalna ilayka alkitaba, mu muka saukar ma da wannan littafi bil haqqi, da gaskiya, muta'alliqan bil inzar. Fa abudullah, ka wato ka bauta ma Allah, mukulisan lahu din, kana mai tsarkake addini a gare shi. Kitaban lin nabi kenan ko, wal murad bihi ummatu. Ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma abin da ake nufi al'ummar su. Ai shi da man ai ya riga ya mika al'amarin shi gaba ɗaya. Ya ba wato ya yarda Allah shi kadai ne abin bauta, kuma shi kadai yake bauta ma. Mukulisan, Allah ya ce ka gaya masu ka bauta ma Allah mukulisan lahu din, kana mai tsarkake addini a gare shi, mina shirki, daga shirka, ai muwahhidan lahu, ka zamanto mai kadaitawa gare shi. Ala, Ubangiji subhanahu wataala ya ce ku saurara, lillahi dinul khalis, ga Allah ne addini tsarkakakke yake, addini tsarkakakke tatacce yana nan ga Allah, ba a cuɗa shi da komai. Wa dinul khalis huwa ma qasada al-abdu bi amalihi. Wato in an ce addini tsarkakakke, shine abin da bawa ya nufi da aikin shi zuwa ga Allah shi kaɗai. Wa niyyatuhu, da kuma ya sa mutum ya yi niyya, niyyarsa ta zamanto ga Allah shi kaɗai ne, ya zamanto niyyarsa radallah, shine yarda, neman yarda Allah yake kawai. Wa kana muwafiqan li sunna, kuma ya zamanto aikin mutum ya yi daidai da aikin wato da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya yi riko da alqur'ani kuma ya riki sunna. Wanda duk ya raba ɗaya, wanda ya raba wannan da wannan, to ya halaka. Ubangiji subhanahu wata'ala wani wuri yana cewa innal ladhina yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, ko ya ce ulaika humul kafiruna haqqan. Lalle waɗannan da suke wato da suke nufin su rarraba tsakanin Allah da manzon shi, su ce sun yi imani da alqur'ani amma ba su yarda da hadisi ba. Allah ya ce to humul kafiruna haqqan, su ne kafirai na gaskiya, tsantsan kafirai kenan. Kadiba ko a wajen kiran sallah ana faɗin Allah sai wa? Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa amma ittiba'ul ghairillah, amma bin wani Allah, falaysa dinul khalis. Shi wannan ko da mutum ya ce yana addini amma yana hada da wani, yana shirka, to wannan ba addini ne tsarkake shi ba. Lidhalika ay almatabu, shi wannan wanda wato wanda yake bi din, wato bai zamanto yana da addini tsarkake ba fi nafsihi, a cikin ransa. Bal huwa kama qala Allah ta'ala, shi ya zamanto ne kawai kamar yadda Allah mai girma ɗaukaka ya ce wallazina takazu min dunihi, lallai waɗanda suka riki wani kuwa bayan Allah, Ai gairin Allah, wani Allah, auliya'an, suka zamanto masoya a gare su. Humul kufar, su ne kafirai. Yaquluna, suna cewa, bi ibadatihim, a wajen ibadarsu, lil asnam, ga gumaka, suna cewa ma na abuduhu, mu ba mu bauta musu, ba bauta musu muke ba, abin da muke musu kawai mune musu biyayya ne. Dan me? Illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, dan su kusantar da mu ga Allah kusantarwa. Shi yasa muka riƙe su. Shine Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah ya hukuma bainahum, lalle Allah zai yi hukunci tsakaninsu a ranar alkiyama, ai bainal abidina wal ma'budun, wato tsakanin masu bauta da kuma wanda ake bauta mawa din, aw bainal abidina ghairullah, ko kuma tsakanin Allah zai hukunci tsakanin masu bauta ma wani Allah. Allah zai hukunci akan su ranar alkiyama, fi ma hum fihi yaktalifun, cikin abin da suka kasance suna sassabawa a cikin shi. Lannahum innama yattabi'una ahwahum, wato domin su suna bin son zuciyarsu ne, suna bin son zuciyarsu ne bi gairu hudan, ba tare da wata shari'a ba, min Allah, daga Allah. Wa kullu man yattabi'u hawa fala budda min an yaktalifa ma ghairihi da yaktilafin maqasidihim. Mala ya ce duk wanda ya bi, wato ya bi son zuciyarsa, to babu makawa, wato zai zamanto ya saba da mutane, ya saba tare da wani shi, saboda sabuwan manufofinsu, wannan nufin shi kaza, wannan nufin shi kaza. Da haka a nan ma take sun fara sabawa tare da mutane, balle kuma a wajen Allah. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun ko kafar. Lallai Allah bai shiryar da wanda ya kasance makareci, fi nasabati ma la yaliqu billah, wajen wato Allah subhanahu wata'ala ba zai shiryar da wanda ya kasance kadhibun, mai makareci ba, wajen jingina ma Allah abin da bai dace a jingina mashi ba, ta'ala maɗaukaki, kafar, kuma wanda yake kafiri. Ya Allah zai shirya da kafiri wanda yake cewa Allah yana da ɗa? Bima huwa hakikatan minhu ta'ala. Wato sai Allah subhanahu wata'ala ya ce:
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء. سبحانه هو الله الواحد القهار. خلق السماوات والأرض بالحق، يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل، وسخر الشمس والقمر، كل يجري لأجل مسمى، ألا هو العزيز الغفار.
Na'am, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, Lau arada Allah an yattakiza waladan. Da Allah ya yi nufin ya riƙi ɗa, kama ƙalu itakaza rahmanu walada, kaman yadda suke faɗi cewa Allah ya riƙi ɗa, Allah mai rahama ya riƙi ɗa. To da Allah yana nufin ya riƙi ɗa ɗin, da tsafa mimma ya kallu ma ya sha. Da sai ya zaɓa daga cikin abubuwan da ya halitta, sai ya zaɓa abin da yake so. Takazahu waladan gairu man qalu min al mala'ikati banatullah. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala sai da ya so ya riki ɗa, to da sai ya zaɓa daga cikin abubuwan da ya halittun da ya yi, ba sai ya tsaya ɗaukan mutum ba. Da wajen wato wajen karɓan wato da suke cewa Allah yana da ɗa. Gairu man qalu Min banda waɗanda suka ce mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Wa Uzairu ibn Allah, suka ce Uzairu ma ɗan Allah ne. Wal Masihu ibn Allah, suka ce Isa ma ɗan Allah ne. Wannan duk ƙarya suke, kuma wannan yasa suka kafurta. A suna ana magana yan interfaith ko na ce a daina ce musu kafirai. To za a ce muku wai sai dai a ce musu abokan zama ne ko ne. Allah soyi. To Allah ma ya ce musu kafirai ko ba ni muka karanta ba, la yahdi man huwa kadhibun kafar ko. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan ƙarya take yi. Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne. Haka Uzairu shi ma bawan Allah ne. Ba dan Allah a cikin halittu duka. Subhanahu, sarki ya tabbata ga Allah. Ai tanzihan lahu, an tsarka, wato wajibi ne mu tsarkake shi an takazul walad, wajen cewa ya rigida hatta ya abudu zalikal walad, wai Allah ya riki Allah yana da ɗa, dan haka wato sai suna bauta ma wannan ɗan ɗalaban limarabati abihi, wai dan wato sun yi kamun, wato kamun hannu kenan ko kamun kafa ake cewa. Suna wato wai suna bauta ma ƴaƴan wato ɗan Allah dan neman shi Allah ɗin ya yarda da su, tunda sun riƙi ɗan shi. Allah sauƙaƙe. Wallahu al-wahid al-qahhar. Allah subhanahu wata'ala ya ce shi Allah shi kaɗai yake, kuma shi ne mai rinjaye, shi ne mai rinjaye da kalkihi ga halittarsa. Walau hadaniya tanafi kuma salata fadalan anal tawalid, wato abin nan cewa kadaikantakar Ubangiji, cewa shi kadai ne mahalicci, shi kadai ne kuma ya cancanta abauta mashi. Wannan ya kore ma a ce yayi kama da wani, balle ma a ce wai ya riƙi ɗa. Ai wanda yake tunanin, wanda yake tsufa ko shi ne yake neman ɗa, saboda in ya tsufa ya samu mai tallafa mashi. To shi Ubangiji kowane lokaci shi kaɗai ya san yadda yake, shi kaɗai ya san yadda yake. Kamar yadda abin nan Imam Malik ya ce, wato yake cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai yake, kuma ya daidaita akan al'arshi, amma daidaito wanda ya dace da shi, wanda mu ba sani ba. Ai ya ce wa su'alu anhu bid'a, al-kayf ma'lumun wa menene to na al-istiwa ma'lumun ko majhul, wal kayf ne majhul, wal kayf majhul ko wa su'alu anhu bid'a. Wato cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya daidaita akan al'arshi, wannan abu ne wanda yake sananne. In an ce abu ya daidaita akan wani abu, wato ya daidaita ba zai faɗi ba, ba zai rinjaya wani guri ba. Amma wal kaif, a ce to ya yake da ya daidaita akan al'arshi, a zaune yake ko a kwance yake ko tafiya yake, wannan kuma Allah shi kaɗai ya san yadda yake. Tambaya ma mutum ya ce ya Allah yake akan al'arshi, wannan bid'a ne. Shine abin da Imam Malik ce wa su'alu anhu bid'a. Shine Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari anan. Ai wal qahariya mudabiqatan tanafi qubul zawali ma mahawujan ila walad, wato wa illa lajala an yakuna makahuran, ta'ala Allahu an zalik. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaukaka daga a ce yana da ɗa. Kowa in kullu man fi samawati wal ardi, Allah ya ce ko illa ati rahmanu abda. Babu wani daga cikin sammai da ƙasai face sai ya zo mu Allah a matsayin bawa. Saboda haka ba shi da ɗa, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Lam yalid wa lam yulad ko wa Ubangiji subhanahu wata'ala shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Khalaqa samawati wal arda bil haqq. Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci sammai da kasai bil haqqi, da gaskiya, da gaskiya, bi mulkihi asabi, wato da mulkin sa tabbatacce. Wa kullu man fihi ma mulkihu, duk abin da ke cikin sammai da kasai mallakarsa ne. Wa abdullahu, kuma kowane mutum da ka gani a duniyan nan da ma inda ba nan ba, to bawan Allah ne ta'ala maɗaukaki. Dan haka ma yake cewa ya kawurin laila, yana shigar da dare alan nahara a cikin wuni, fa yazidu, sai daren sai wunin ya karu. Wa yakawurin nahara, kuma yana shigar da wuni, ya shigar da shi alan laila akan dare, fa yazidu, sai daren ya karu. Wasa kara shamsa, kuma shine wanda ya hore rana shi nan, wal qamara da wata, kullun yajri, dukkan su suna tafiya, fi mulkihi, a cikin mulkin sa, li ajalin musamma, saboda wato Allah ya tsara su dan wani lokaci abin ambato wanda za su zo su kawo, za su zo su gabatar da kansu. Ayal yawmul qiyama, wato dan zuwa dan ranar alkiyama, wato suna nan suna aikin su, za su zo su ma su yi bayani ranar alkiyama. Ayal yawmul qiyama, wato dan ranar alkiyama. Ala huwal aziz.
وسخر الشمس والقمر.
Eh, wa sakkara sham, oh, na tsallake ne.
وسخر الشمس.
Wa sakkara shamsa wal qamar, Allah ya hore rana wal qamar da wata.
كل يجري.
Eh, kullun yajri li ajalin musamma, kowannen su yana tafiya, yana tafiya wani lokaci da aka sa tsararre. Ayal yawmul qiyama, to zuwa ranar kiyama. Ala huwal aziz, lalle Allah ya ce ku saurara, shi Allah ɗin nan mai wannan aiki shine mabuwayi, algalibu ala amrihi, wanda ya yi rinjaye akan al'amarinsa, amma taqimun min ada'ihi, kuma mai yin azaban ramuwa ga makiyansa. Al-Ghaffar ko Al-Ghaffar, kuma mai yin gafara li awliyaihi, ga wani da waliyansa. Allah shi gafarta mana. Wa ba da bayani izharin qahrihi ta'ala ala ajsadil kibar fi samawati, fi samawat. Bayan Ubangiji subhanahu wata'ala yayi bayanin rinjayensa da wato rinjayen shi, ya bayyana da rinjayen shi da maɗaukaki akan dukkan jinkuna na mutane ko na dabbobi. Allah ya ɗaukaka a kansu, fi samawati, a cikin sammai ne ko a cikin ƙasai, duka Allah ya ɗaukaka. Shari'a bayanin ƙaharin aidan, sai kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya shiga yin bayanin wato tilastawan nasa aidan kuma ala bani Adam, wato akan yayan Adam din, bisigatin kiɗa, ta hanyar magana. Faqala huwa allazi, an karanta.
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنا تصرفون.
Na'am, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, huwa allazi khalaqakum, shine wanda ya halitta ku, min nafsin wahida. Allah shine wanda ya halitta ku daga rai guda. Wannan ne rai guda din shine Annabi Adam. Summa ja'ala minha zawjaha. Daga wannan rai din guda ɗaya din, Allah subhanahu wata'ala ya sanya mai wannan rai din matarsa daga gare shi kuma.
Wato matan nasa ita ce Hawwa'u. Summa khalaqakum minhuma, sannan aka halitta ku daga wayannan mutane guda biyu, Annabi Adam da matarsa Hawwa'u, bitanasuli wa tawalidi, ta hanyar aurececeniya da kuma wato hayayyafa. Asali duniyan gaba ɗaya mutum biyu ne, daga Annabi Adam sai matar shi. Daga nan ne suna haihuwa, suna haihuwa, suna haihuwa, aka samu ƙabilu iri daban-daban. Kaga har mata kai kaga wasu ƙabilun suna yaƙar wasu, kamar ba uba ɗaya aka fito ba. Abu tafiya ta yi nisa, wani zai mamaki, ah, uwa ɗaya uba ɗaya kuma a ci, amma har a samu ana ai mun yi yawa ne. Ko yanzu za a aka ce ga wani gida babban gida ne, an yawaita, an yawaita, an hayayyafa, wannan ya yi can wajejen, wancan ya tafi wata ƙasar. To ba sa aka yi ba, wata ran sai wani ya faɗa ɗan uwan shi ba sani ba. Ba ni manta wani abokinmu ya je Kano, ya yi ɗan yi abin nan ɗan kaɗan raba ake shago, ya ɗan samu ‘yan watanni, ya ɗan yi ‘yan abin nan ɗan, ya ɗan nemi abincinsa dai irin samari ɗin nan. A'a, sai zai taho gida. Da ya zo, suka zo tashar kuka, lokacin akwai tashar kuka. Da suka zo nan za a shiga mota, sai rikici ya haɗa shi tsakanin wannan, shi wannan matashin ƙane, wato abin nan, uwarshi ya ce ga wancan shi kuma. Amma da yake ba gari ɗaya ake ba, duk inda aka taso aka taho sai a zo nan Dumbuli, nan ne tasha. Daga nan aka sauke mutane, sai kuma kowa ya kama hanyar ƙauyensu. Ha, to shi kenan aka yi faɗa, aka buge-buge tsakanin ɗa da kawu. Aka yi buge-buge. Bayan an yi buge-buge, mutane suka raba. Aka zo tafiya, aka shiga mota guda. Ana ta tafiya, ana ta tafiya. Kowa yana hangen kowa. Shin wannan ina zai sauka? Ha, aka zo Tsanyawa aka sauka. Bayan an sauka Tsanya, to ina motar Dumbuli? Aka ce ga mota nan. Sai kuma dai still sai ya ga sun shiga tare. Aka je Dumbulin aka sauke fasinja. Shi ya gangara ya tafi cikin Dumbulin, shi kuma wancan ya tafi ƙauyensu. To bayan an ɗan yi kwana 2 ya huta, sai ce bari ya shigo cikin gari, ya zo ya gaishe da yayar shi. Shi kenan ya shigo, da ya shigo ya zo garin, ya je gidan. Yana zaune ana ta fira da yayar shi. Ga ainihin ɗan uwa ya dawo daga kaɗan raɓa. Ana ta fira, ana ta fira can. Sai ga wannan abokin namu. Sai zo, ina leƙowa, sai ga wannan mutum da suka faɗa da shi, sai ya juya ya koma da ba. Ya juya ya koma da ba. Ya koma da ba. Sai ce, "Ah, to wannan fa?" Sai ta ce, "A ɗanka ne." Ɗana? To ai wannan ciwon da yake tambawa ya mun, ai shi ne ya mun shi. Mun yi rikici a can a tashar kuka.
Dara ta ce.
To, ya ce to ko shi yanzu ba zai fita daga gidan nan ba. Duk sai an tattara mashi yaranta ya gansu saboda gaba. Amma shi wancan ya tsere, ai bai yadda aka haɗu ba. To shi ne, to kaga ba a ma yi nisa ɗin ba. To balle kuma asalinmu na Annabi Adam. Ai, duk abin da ya faru ba mamaki. Allah subhanahu wataala ya shirya da mu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida. Allah shine wanda ya halitta ku daga rai guda ɗaya tak, shine Adam. Summa ja'ala minha ko zawjaha. Sannan ya sanya ma shi wannan rai ɗin, Annabi Adam, ya sanya mashi matar shi daga gare shi. Ita ce Hawwa. Summa khalaqakum minhuma. Sannan aka halitta mu daga su biyun nan, Adam da Hawwa, bitanasul, ta hanyar haihuwa, wal wulada.
Ai bi qahrihi, da tilastawansa. Wa illa la baqiya Adam wahdahu. In ba dan Allah haka ya so ba, kaga da sai a ba annabi Adam ya zama shi kadai, inda ba halitta mashi matar shi daga gare shi ba. Wa anzalna lakum wa shine ko wa anzalna lakum min al'an'am, kuma Allah subhanahu wata'ala shine wato ya halatta muku daga cikin dabbobi. Anzalna nan wato kalaka ne. Wa anzalna lakum min al'an'am, ya sanya wato ya sauka muku daga cikin dabbobi, kamar ya halatta muku daga cikin dabbobi na ni'ima, ga sunan da yawa. Akwai al'iblu, akwai raƙumi, wal baqar da saniya, wal ganam da tumaki, ko tunkiya, wa ba'an da ganam da ba'an duk abu guda ne, duk tunkiya ne. Wal ma'azu da akuya, ita ma da ɗanta da ɗan uwanta, ko ɗan akuya ko kuma a ce bunsuru. Wa bara an kalki bi inzalin, kuma aka wato aka sanya cewa maimakon a ce ya halitta sai ya ce ya saukar. Wato duk abin duk ma'ana guda ne. Li'annaha takawwanat bi banatin wa nabati wal banati, wato an samar da su kowanne nau'i da shi da matarsa, raƙumi da raƙuma, ko saniya da sa, ko a ce sa da saniya, kuma tinkiya da tinkiya, ko tinkiya da rago, nau'i biyu, akuya da kuma bunsuru, ko a ce ɗan akuya. Kaga in an haɗa sun zama nawa kenan? Salasa ai samaniya ko takwas kenan, kowanne guda biyu biyu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kad anzalna alaikum libasa, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce hakika mun saukan muku ainihin tufafi, tufafi ko menene shi? Eh, a can aya ta 6 ciki.
ثمانية
Eh, kala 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 ha qawluhu ta'ala.
يخلق.
Na.
يخلقكم.
Ya kalu ko to ina ga wannan wani nasu ne ya jawo a wata ayar, a wata suran ko wata aya ya sa anan dan dacewa da abin. Naji shi ga ne ya ce a Araf, suratul Araf aya ta 26, waccan da ya ce kadi anzalna alaikum libasan.
Yuwari.
Ko yuwari.
Nan ma ya kawo an'am kuma.
Yawwa. Na eh, to na can kenan, na Araf din kenan. Eh, to shine Allah subhanahu wataala yake a min kulli zawjaini zakaran wa unsa, wato cikin wayannan dabbobi kowanne an sanya shi nau'i biyu, mace da namiji, kama bayyana fi suratul an'am, kamar yadda aka bayyana a cikin suratul an'am, da hikimatihi wa qahrihi, saboda hikimarsa da kuma tilastawan shi. Ya kalukukum, Allah shine wanda ya halitta ku fi butuni ummahatikum, a cikin cikunan iyayenku, kalkan min ba'da khalqi, wato halitta bayan halitta, aina dufan, wato kuna da mani, summa alakan, sannan gudan jini, summa mudga, sannan tsoka guda. Ko shine ake cewa wato shi mani kwana 40, sannan zai zama jini, sannan ya zauna kuma a jinin kwana 40, sannan ya zama tsoka, sannan kuma bayan ya yi kwana 40 sannan a hura mashi rai, wato a sanya mashi abin nan, a haɗa shi da ƙasusuwan shi da komai, daga nan kuma sai a hura mashi rai. Yasa ake cewa duk wanda ya zubar da ciki bayan cikin nan ya sami wata 4 da wani abu, wannan kamar ya yi kisan kai ne. Domin daga wata kwana 40 40 sau uku ba wata 4 kenan ba. To wanda duk yayi wannan tabargazan, to ya wato kamar ya yi kisan kai ne. Wa minhu qawluhu ta'ala akai ya kalukum fi butuni ummahatikum kalkan min ba'da khalqin, ko ai Nutfan summa alaqan summa mudga fi zulumatin salasa, ko a cikin duhoi guda uku. Jami'in duhu kenan, zulumat. Hiya zulmatul badan, wato duhun ciki, wa zulmatul rahim, sannan kuma ga duhun mahaifa, wa zulmatul mashi'ati, da kuma wato duhu wanda yake wato wanda cikin ya rufe gaba ɗaya. A cikin cikin ne ake ciki aka kasance har ana cikin halaye zuwa kashi uku: duhun ciki, duhun mahaifa, da kuma duhun wato duhun da ukun da yake kenan. Zalikumullahu rabbukum, wanda yayi wannan aiki shine Allah Ubangijinku. Lahul mulku, gare shi mulki yake. La ilaha illa huwa, babu amota da gaskiya a bisa cancanta sai shi. Wa anna tusrafu, yaya ake karkatar da ku an ibadatihi, ya kuke bari ake karkatar da ku daga bauta masa? Inna ibadatu ghairihi ila ibadatu ghairihi, wato aka ja ku zuwa ga bauta ma waninsa. In takfuru fa inna Allah, ko an karanta ba karanta ba?
Ba karanta ba, amma lokaci ya tafi.
Wannan aya ba shiga ba ita kadai.
To mu shiga.
A shiga da ita ita kadai.
إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am.
إنه عليم بذات الصدور.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce in takfuru, idan ku kafirce, fa inna Allaha ganiyyun ankum, to Allah mawadaci ne ku. An ce a sama ta ɗaya akwai wani ɗaki ko masallaci, kullum mala'iku 70,000 suke zuwa su yi sallah su wuce kullum, ba kuma za su dawo ba. Daga wannan sallar sun tafi ce sai wani aikin kuma. To tun da ku haka ne, a ce idan mutane suka kafirce suka ki bauta ma Allah, fa inna Allah gani, to Allah mawadaci ne ai ankum. Allah ya ce shi mawadaci ne akan ku. Wala yarda li ibadihi kufur, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala bai yarda mu bayansa su yi kafirci ba. Wani araduhu, koda wato koda sun yi nufin shi, aradu min ba'dihim farida takaliful irada, wato aka ce wala yarda fi ibadihi kufur, ko wato koda shi Ubangiji yayi nufin shi, wato yayi nufin mutum ya kafirci din min ba'dihim, farida takaliful irada, to ai yadda ta saba ma nufi, Allah bai yarda ba. Ko da wani zai ce, ah, to ai Allah shi ne ai shi ne ya shi ya kafirai, shi ya musulmi, to dan me ya kafiran in bai son su? Eh, ya yi su ne domin ya yi tattalin wurin da zai sa su, ya yi tattali inda zai sa su, don ya ce walaƙad zara'ana li jahannama kasiran min al-insi wal jin lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'am bal hum adall. Ko ya ce ulaika humul ghafilun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce yayi ma wutar jahannama, yayi mata halitta, ya aje mata, tana nan da ra'ana da jahannama. Daga cikin wayanda ya tattali don wutar jahannama akwai kasiran daga cikin mutane masu yawa ɗan wuta ne. Dubi wani hadisi da yake cikin Musulun, wannan wani hadisi manzo suna sallah ya ce Annabi Adam ya ware kasan wuta daga cikin mutanensa. Annabi Adam ya ce, ah, Ya Rab, min kam, daga nawa ne zan ware? Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce da Annabi Adam, min kulli alfin tis'a mi'a wa tis'un, tis'a wa tis'un, ko min kull min alfin, wato kowanne mutane mutum 1000 a ware 999, tsara na tsara ɗaya, to shi ne ɗan aljanna direct. Amma a cikin wayannan duk kasan wuta ne, 999. To shi sa a kenan kaga inda ba inda za a sa su ba, sai kuma ya kenan. To kowa Allah ya mashi inda ya tara da mashi. Allah ka sa mu dace da aljanna. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, wa in tashkuru go, idan kun gode, idan kun gode, kun gode ma Allah ala an'amihi, akan ni'imominsa da ya muku masu yawa, dabbobin nan ga sunan, abubuwan kayan lambu, kayan waye, kayan sawa, kayan komai, ga yanan ni'ima iri daban-daban Allah ya yi mana. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce, to idan mun gode, idan har mun gode, to shikenan sai ya ƙara mana ko la in shakartum la azidannakum, har in kun gode to sai in ƙara muku. Saboda haka wa tu'minu bihi, ku yi imani da shi, wa ta'buduhu, ku bauta masa, shiwa shi Allah, ku bauta masa haka ibadatu, wato hakikanin ibada, ba gefe gefe za a kama ba, a kama da gaske. Ubangiji subhanahu wata'ala ya cewa, ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafa, ya ku masu imani, ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya, kar a riƙe wani wani a saki wani waje, duka za a riƙe, sai inda baka sani ba to baka sani ba, amma duk inda ka sani Allah ya ce a yi kaza to yi, kar a ce ka kama wani gefe shi kadai. Allah subhanahu wata'ala ya ce ku shiga musulunci baki ɗaya, kar ku bi hanyoyi na shaiɗan, domin shi shaiɗan maƙiyi ne a gare ku mai bayyana na ƙiyayya. Sai ce wa in tashkuru ko ya rabba eh.
Wala taziru waziratun.
Yawwa, to ya ce wala taziru waziratan wuzra ukra, rai mai ɗaukar nauyi kanta to za ta ɗauki nauyin wani rai ba kuma, kowa nashi ya ishe shi. Ai la tahmiluhu li adamin sarayatul kufri, kufrul kafiri li ghairihi a kunna asalan, wato rai mai ɗaukar nauyi ba ta ɗaukar wani rai, kowa nashi nashi nashi, wato ta kan shi yake, kowa ta kan shi yake, ba wanda zai ba wata rai wanda za ta ɗauki nauyin wata rai. Summa ila rabbikum marji'ukum, sannan kuma ku sani wato zuwa ga ubangijin kuma komanku take, fa yunabbi'ukum, kuma ya baku labari, bima kuntum ta'malu, abin da ku kasance kuna aikatawa. Innahu, lalle shi Ubangiji, alimun, masani ne, bi zati sudur, na abin da yake cikin kiraza. Ai wato shi ne, wato shi masani ne da abin da yake cikin kiraza, wato zukata kenan. Fa kaifa bil a'mali zahira, idan Ubangiji ya san abin da yake cikin ƙirji, to ina kuma ga ayyuka na bayyane. Wahala ta'alilu litanbi la bil a'mal ko wata rana an ce wasu kafirai suna mitin a Makka kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina. Sai suka ji duk abin da suka yi, abin da duk suka shirya, sai su ji manzo Allah yana ba da labari. Ai abin da kafirai sun ce kaza, sun ce kaza, suna shiri za su yi kaza. Ranar da aka zo mitin, sai shi shugaba ya ce, to kun san abin da za a yi, kowa in zai magana ya yi a hankali, kada Allah Muhammadu ya ji ya ba shi labari. Ko kada sun ɗauka wani ne, wato Allah ɗaya yana turo wani ne, wani wakili ne ya zo ya saurara ya ji abin da aka yi. To shine sai Allah ya subhanahu wataala ya abin nan ɗinsu, ya ce wa asirru qawlakum aw ijharu bi.
Ku asirta maganganun ku ɓoye su ko ku bayyana, innahu alimun bi zati sudur. Shi Ubangiji masani ne ga abin da yake cikin kirara, abin da yake cikin zuciya ma Allah ya sani, balle kuma abin da aka bayyana. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Allah ya taimaki musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai, ya lalatar da shirka da mushrikai, ya taimaki masu taimakon addinin sa bayyana da ɓoye. Ya Allah, halin da muke ciki wannan ƙasa na abubuwan da suke faruwa, Allah ka mana maganin abu. Allah ka tausaya mana dan zatinka. Ya Allah, ka tausaya mana dan ƙudurarka. Allah ka ba mu mafita a wannan hali da muke ciki. Allah ka mana maganin abubuwa. Kuma ‘yan uwa da suke hannun wayannan azzalumai, Allah ya kubuto mana da su. Allah ya kubuto mana da su. Allah ka mana jagora. Kuma a shi yau azumi mun kai 11 ko? Yanzu wanda bai tanaji abinci zai cefane ba, zai ce kai, azumin nan yana sauri. Amma wanda yake shi ya riga ya tanada na abin da zai yi cefane da sauransu, to shi yana ganin kai ya ma ƙara saurin ma, gobe ma a yi sallah. To Allah ya hore ma dukkan masu iyali, Allah ya hore mana abin da za mu kyautata ma iyalanmu. Allah kuma ya nuna mana lokacin lafiya. Allah ka karɓa mana ibadanmu. Kuma bayinka da kake ‘yantawa a cikin wannan wata, Allah ka sa muna daga cikinsu. Allah ka sanya mu daga cikin ‘yantattun bayinka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك أن تقضي حوائجنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Inda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure kuma Allah.